Kuma sannan kamar yaƙi ne ga abin da shi shugaban ƙasa Tinubu ya na cewar a bawa ƙananan hukumomi dama. Wannan kamar so ake a yaƙi wannan abu da kotu ta yi na cewar ya zama na cewa a hana kowa ya shigo, sun yi so su ci karansu ba babbaka. Rayuwa tana tsada, kuma a zo a waye gari a ce ana neman wato ka zo ka ɗauko miliyan kaza ka zo ka bayar. To wannan ai kawai sai mai kuɗi ke. Misali kawai mu da muke ADC, idan misali mu da muke magana kan gyara da canji, a zo a gama muna ɗibo wannan kuɗin, ai kaga ɗan Bello ne zai zo ya ce a jira jira jira.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, raman ya tsokani mayi na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.
A zo a ce sai ka biya miliyan kaza, to kaga wannan ya buɗe ƙofar hanyar sata, cewa duk mutumin da ya zo ya kashe irin wannan kuɗi ya ci zaɓe, to kaga wato sata kuɗin gwamnati ba makawa, domin dole mayar da kuɗinsa, ranta ya yi, kyauta aka bashi ko me. Na biyu kuma shine cewa wannan kamar wato wata hanya ce ake so a nuna ba a son mutane su yi takara, so ake kawai sai 'ya'yan gwamnati ne za su yi ko 'ya'yan lele.
Daga jam'iyyar ADC mai alamar musabaha, tsohon ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar, Shehi Malami Ibrahim Khalil, na hango tarin matsalolin da sanya wannan makudan kuɗaɗe ka iya haifarwa, musamman a wannan lokaci da ake fama da tsadar rayuwa, baya ga fatan su na ganin an kawo ƙarshen cin hanci da rashawa daga masu riƙe da madafun iko.
Kamar yadda gwamnatin Kogi ta sa 250 100, 250 ga ciyaman 100, wannan shine taimakon dimokuraɗiyya. Amma a zo a ce sai ka biya miliyan kaza, to kaga wannan ya buɗe ƙofar hanyar sata, cewa duk mutumin da ya zo ya kashe irin wannan kuɗi ya ci zaɓe, to kaga wato sata kuɗin gwamnati ba makawa, domin dole mayar da kuɗinsa, ranta ya yi, kyauta aka bashi ko me. Na biyu kuma shine cewa wannan kamar wato wata hanya ce ake so a nuna ba a son mutane su yi takara, so ake kawai sai 'ya'yan gwamnati ne za su yi ko 'ya'yan lele su ne za su yi. Ko da yake dama an riga an mai da siyasa siyasar kuɗi, to kamar wannan ƙara ƙarfafa siyasar kuɗi ne. Kuma sannan kamar yaƙi ne ga abin da shi shugaban ƙasa Tinubu ya na cewar a bawa ƙananan hukumomi dama. Wannan kamar so ake a yaƙi wannan abu da kotu ta yi na cewar ya zama na cewa a hana kowa ya shigo, sun yi so su ci karansu ba babbaka. Da haka muna kira ga gwamnati cewa wannan al'amari babu tausayawa a cikinsa. Wajibi ne akan gwamnati ta zauna ta yi tunanin cewar in dai taimakon dimokuraɗiyya za a yi, in kuma da gaske ne so ake yi a samar da mutanen kirki su zama shugabanci, in ko ba so ake siyasa kuɗi ta ƙara faɗi, muhimmin abu gwamnati ta canza wannan tsari.
Ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Kano ta ce a dalilan da ya sanya hakan a samu waɗanda za su nuna za su yi wannan takara da gaske.
Yanzu da gaske a wannan hali, ga abinci yana wahala, ga fetur yana wahala, ga rayuwa tana tsada, kuma a zo a waye gari a ce ana neman wato ka zo ka ɗauko miliyan kaza ka zo ka bayar, to wannan ai kawai sai mai kuɗi ke. Misali kawai mu da muke ADC, idan misali mu da muke magana kan gyara da canji, a zo a gama muna ɗibo wannan kuɗin, ai kaga ɗan Bello ne zai zo ya ce a jira jira jira.
Malam yana so ya ce jam'iyyarsa ba za ta shiga wannan zaɓe na ƙananan hukumomi ba kenan.
Muna kira ga duk ɗan ADC ya fito ya takara.
Sheikh Ibrahim Khalil kenan.